Anani ce, ga tanan ga ku. Akwai wasu 'yan mata biyu 'yan uwan juna, da Hanifa da Dije. Hanifa da Dije mahaifinsu ɗaya, amma kowacce mahaifiyarta daban. Mahaifiyar Hanifa Allah ya mata rasuwa, sabida haka mahaifiyar Dije ita ce take riƙe da ita. Hanifa ta kasance kyakkyawar budurwa, tana da kunya, tana da haƙuri, ga sanin ya kamata. Ita kuma Dije yarinya ce fitsararriya, ba ta da kunya ko kaɗan, ba ta ganin girman na gaba da ita, ga ta malalaciya, ko tsinke ba ta ɗagawa a cikin gidan nan. Kowane aikin gida da kuka sani, wanke-wanke ne, shara, girki, wanki da sauran dai aikace-aikacen gida da aka sani, Hanifa ce ke yi, a yayin da ita Dije tana kwance ba ta aikin komai. Mahaifiyar Dije kuwa kullum a cikin gallazawa Hanifa azaba take yi, yayin da ita kuma Dije ake lallaɓa ta kamar 'yar gwal. Kullum da asuba idan Hanifa ta farka daga bacci, bayan ta yi sallah sai ta kama aikace-aikacen gida, kana ta yi girki, ta zuba, sannan ta kai wa ƙanwarta ta Dije wacce take kwance a kan kujera tana jiran a kawo mata. Idan kuma ta cinye, Hanifa ce dai za ta zo ta ɗauki farantin da Dije ta gama cin abinci da shi, ta je ta wanke ta ajiye. Bayan ta gama ne, sai mahaifiyar Dije ta bata saƙar hula ko riga ta je ta yi a ƙofar gida. Akwai wata rijiya a ƙofar gidan su Hanifa. Nan Hanifa ke zuwa ta zauna tana saƙa tana waƙa har ta gama. Sai ta gama saƙa hulan nan ko rigan nan tsaf sannan za a bata izinin cin abinci. Kullum haka, kullum haka. Wata rana kamar yadda ta saba, sai Hanifa ta je bakin rijiyar nan ta zauna tana saƙa tana waƙa. Ana haka sai kwarashin ya tsikare ta a ɗan yatsa, sai ɗan yatsanta ya fara zub da jini. Har jinin ya taɓa ƙulun da take saƙawa. Sai ta ɗan ajiye ƙulun a kan rijiyar domin ta ɗebo ruwa a cikin rijiyar ta wanke ƙulun. Shikenan sai ƙulun ya faɗa cikin wannan rijiya. Nan da nan hankalin Hanifa ya tashi, ta fara kuka domin ta san cewa idan bata maida wannan ƙulun gida ba, to za ta ci duka. Ta yi ta kuka har sai da ta wuni tana kuka a bakin rijiyar nan. Daga baya dai sai ta yanke shawaran ta je gida ta je ta gaya wa maman tasu cewa ƙulun ya faɗa rijiya. Kaɗan kenan daga cikin jin daɗin da yaran Anty Anani suka yi a Anani and Kids Fun Fair da muka yi da ƙaramar sallah. Yaran Anty Anani sun yi swimming, sun yi skating, sun yi virtual reality games, an yi PS5, mun yi outdoor activities da yawa, kuna ganin games ko? Kuma an ci kyaututtuka, an tafi gida da gifts. Sai dai yara da yawa ba su samu damar shiga ba saboda tickets sun ƙare. Yaran Anty Anani suna da matuƙar yawa, masha Allah, masha Allah. Sabida haka da babbar sallah in Allah ya yarda za mu sake fun fair ɗin nan namu da muka saba, amma wannan karan kwana 2 za mu yi muna yi saboda yawan yaran Anty Anani. Za mu raba abin biyu, wasu su zo yau, wasu su zo gobe, duk dan yaran Anty Anani su samu su wuni suna shaƙatawa. Yawwa, za mu yi fun fair ɗinmu ranar 30 da 31 na watan Mayu, wato May kenan, kwanaki kaɗan ga babbar sallah. Yaran Anty Anani, wannan karan ma kamar yadda aka saba za ku yi activities da yawa, swimming ɗin ne, skating, video games, swinging da dai sauransu. Kuɗin shiga ga kowane yaro ₦3,500. Domin siyan tickets ɗinku, ku tura kuɗi zuwa wannan account ɗin da kuke gani, sannan ku turo min receipt ɗin a wannan lambar a manhajar WhatsApp kamar yadda kuke gani. 'Yan albarka, ku sa a siya muku da wuri kafin tickets su ƙare. Sai na gan ku. Tana zuwa kuwa maman ta tambaye ta tace, "Ina abin da na ce ki saƙa? Ina hular? Ina rigar? Ya ban ga ulu a hannunki ba kuma ba riga bare hula?" Sai ta ce, "Yi haƙuri umma, ulun ne ya faɗa cikin rijiya kuma na rasa yadda zan yi ɗauko." Ai kafin ta gama rufe bakinta, maman Dije ta kama Hanifa ta yi mata dukan tsiya. Sannan ta rufe idonta, ta ce mata, "Hanifa, kin ga wannan idon da na rufe? To kafin na buɗe, maza ki je ki faɗa cikin rijiyar nan ki ɗauko ƙulun nan, idan ba haka ba kuwa kar ki dawo gidan nan." Hanifa ta fita jikinta na rawa tana kuka, ta tafi da gudu ta nufi wannan rijiya. Tana zuwa kuwa bakin rijiyar nan ba ta yi wata wata ba.
Ta antaya cikin rijiyar nan domin ta ɗauko ƙulun Maman Dije ta kawo mata. Tana faɗawa cikin rijiyar kuwa, a maimakon ta je ta a ruwa, kawai sai ta ganta a cikin wani ƙatoton farfajiya mai girman gaske kuma mai kyawun gaske. Ta ce, "A mafarki nake? Ina ne nan?" Kawai sai ta ji kuka a bayanta. Da ta waiga sai ta ga wani kare ne wanda ya faɗa cikin caɓi. Karen nan sai ya fara magana. Ya ce, "Baiwar Allah, kin ga na faɗa cikin caɓi, ko za ki iya taimakawa ki wanke min jikina? Zan ji daɗi." Hanifa ta ce wa karen nan to. Ta duba gefenta sai ta ga wani rafi, sai kwa ta ja karen suka tafi bakin rafin, ta yi masa wanka tsaf, ta wanke masa wannan taɓo daga jikinsa. Kare ya yi wa Hanifa godiya, sannan ya kama hanya ya tafi. Hanifa ta ci gaba da tafiya abinta. Duk da dai bata san inda ta nufa ba, amma da ita dai tana ta tafiya domin farfajiyan, kamar yadda na gaya muku, mai girma ne sosai kuma kyakkyawan farfajiya ne. Tana cikin tafiya sai ta zo gurin bishiyar tufa. Sai kwa bishiyar nan ta fara magana. Ta ce, "Baiwar Allah, kin ganni nan ganyayyaki na sun bushe, ga 'ya'yana ma suna neman riɓewa, don Allah ko za ki taimaka ki ɗan zuba min ruwa ko ganyayyaki na sa dawo su yi kyau?" Sai Hanifa ta ce to. Shikenan, ta yi maza ta koma bakin wannan rafin, ta nemi ɗan bokiti ta ɗebi ruwa, ta kawo ta zuba a bishiyar tufan nan. Bishiyar nan ta yi mata godiya. Sannan ta girgije kanta ta zubo da 'ya'yan tufa masu kyau, ta ce Hanifa ta ɗauka ta ci. Hanifa ta ce ta ƙoshi, ta yi godiya ta ci gaba da tafiya abinta. Tana cikin tafiya sai ta hango wata tsohuwa a can nesa da ita. Har ta ji tsoro za ta gudu, sai wannan tsohuwar ta kirawo ta. Ta ce, "Zo nan kyakkyawar yarinya, kar ki ji tsoro na, sunana Maman Alkhairi, kuma akwai ɗimbin alkhairi a tattare da ni. Ki zo nan ki bani labarinki kuma ki gaya min abin da ya shigo da ke cikin wannan farfajiyar tawa." Hanifa ta matsa kusa da ita, ta durƙusa ta gaishe ta, kamar yadda na gaya muku. Hanifa yarinya ce mai tarbiyya da girmama manya. Sannan ta bawa wannan tsohuwa labarin abin da ya kawo ta. Wato tana yi wa Maman Dije saƙa ne, sai ƙulin ya faɗa cikin rijiya, sai ta ce ta shiga rijiyar ta ɗauko mata ƙulinta, idan ba haka ba, kar ta dawo gida. Tsohuwan nan ta ba ta haƙuri ta tausaya mata, sannan ta ce idan ba za ta damu ba, za ta ba ta aiki a cikin gidanta, idan dai har ta yi aikin yadda take so, to za ta kula da ita tamkar ita ta haife ta, har sai ta manta dukkan wani damuwa da ta zo da shi wannan gidan. Hanifa ta yi mata godiya. Maman Alkhairi ta ja hannun Hanifa suka shiga cikin gidanta. Gida ne ƙatoto mai kyan gaske. Sai ta nuna wa Hanifa ɗakuna guda uku a cikin gidan. Ta ce, "Wannan guda biyun idan kika tashi da safe Hanifa, za ki shiga ki shashshare ki gyaggyara min, shi kuma wannan guda ɗayan kar ki sake ki shiga, kin ji?" Hanifa ta ce, "To Maman Alkhairi, ba zan shiga ba, kuma wanda kika ce na gyara zan gyara miki." To abinka da wacce ta saba daman da aikace-aikacen gida, ita ba malalaciya ba ce kamar 'yar uwarta Dije. Kullum da asuba idan ta farka daga bacci, bayan ta idar da sallah sai ta shiga waɗannan ɗakunan guda biyu da aka nuna mata. Ta shashshare su ta gyara su tsaf. Kafin ta gama, Maman Alkhairi ta dafa abinci masu daɗi kala-kala ta kawo mata. Hanifa ta ci, da ta ƙoshi kuwa sai ta ɗauki ragowan ta je ta adana. Maman Alkhairi tana matuƙar ƙaunar Hanifa kuma tana kula da ita, tana ba ta kulawar da uwa take ba wa 'ya'yanta. Bayan Hanifa ta kwashe kusan shekaru 2 a gidan Maman Alkhairi, sai ta ji tana kewar gida. Tana son ta ga mahaifinta da 'yar uwarta Dije, duk da dai ba ta kyautata mata, amma dai ɗan uwa an ce ɗan uwa ne. Sabida haka sai ta je ta samu Maman Alkhairi, ta ce mata, "Mama, na san kina yi min dukkan abin da nake so, kuma tun da na shigo gidanki ba abin da na rasa, amma idan za ki min izini ina so na koma gida in je in ga mahaifina da 'yar uwata." Mama Alkhairi ta ce, "Allah sarki Hanifa, aikin ma yi ƙoƙari, shekara 2 baki ga mahaifinki ba, ai ko sai ki shirya ki zo ki je ki gansu. Idan kin je, in kin ga daman dawowa, to ina nan ina jiranki, idan kuma kina son ki ci gaba da rayuwanki a can, duk daidai ne 'yata. Amma ki sani rayuwarki ta sauya kenan, ba za ki sake shan wahala a duniya ba." Hanifa ta yi wa Maman Alkhairi godiya, sannan ta je ta fara haɗa kayanta.
Washe gari kuwa da safe ta zo ta samu Maman Alkhairi ta gaishe ta, sannan ta yi mata sallama tana son ta tafi. Maman Alkhairi ta ce, "'Yata, tun da kika zo gidan nan, ɗakuna biyu na baki izinin shiga, ko ba haka ba?" Ta ce, "I mama." Ta ce, "Ɗayan kuma na haramta miki shigansa." Ta ce, "I mama." Sai Maman Alkhairi ta ce, "To Hanifa 'yata, yau za ki shiga wannan ɗaki na uku. Idan kika shiga, dukkanin abin da kika gani mallakin ki ne, na bar miki halak malak, ki je ki kwaso, kana in nuna miki hanyar komawa gida." Hanifa ta yi godiya, sannan ta shiga wannan ɗaki kamar yadda aka umarce ta. Tana shiga kuwa ta ci karo da gwalagwalai mara adadi. Zobuna ne, ‘'yan kunne ne, sarƙoƙi ne, komai a cikin ɗakin na gwal ne. Hanifa ta ɗibi iya yanda za ta iya ɗiba. Ta cika jakanta da gwalagwalai, sannan ta fito ta yi wa Maman Alkhairi godiya. Maman Alkhairi sai ta ja ta suka shiga cikin wannan farfajiyar dai. Suna zuwa wata ‘yar ƙofa, sai Maman Alkhairi ta buɗe wannan ƙofan. Hanifa na shiga wannan ƙofar kawai sai ta ganta a bakin wannan rijiya da ke ƙofar gidansu. Tana isa kuwa, Dije ta fara hangota, aiko ta shiga gida da gudu ta je ta kirawo mahaifiyar tata. Suna fitowa kuwa suka ga Hanifa a cikin shiga irin ta 'ya'yan sarakai, ta ci kwalliya, komai na jikinta gwal ne. Ai kuwa maman Dije ta kicin kicin da fuska. Ta zo ta ja hannun Hanifa ta shiga da ita cikin gidan ta ce, "Ke, ina kika je har tsawon shekara 2? Ina kika je kika sato musu gwalagwalai iye? Daman tafiyan da kika yi na ce ki je ki ɗauko ulu, shine kika shiga duniya kika je, yanzu kin dawo da kayan sata?" Hanifa ta ce, "A'a, ba haka labarin yake ba." Ta ce, "To gaya min, waye baki waɗannan gwalagwalan kuma ina kika je?" Hanifa cikin kwanciyar hankali ta zayyana musu labarin tun daga farko har ƙarshe. Tofa nan da nan Dije ta ce ita ma tana son ta je ta samo arziki. Mamanta ta ce, "To shikenan, sai ki je ke ma ki je ki jefa ulun a cikin rijiya, ki shiga ki bi ulun, ke ma ki je ki aiki a gidan Maman Alkhairi ki samu kuɗi." Ai kuwa nan da nan maman Dije ta ɗauko ulu ta miƙa wa Dije. Dije ta karɓa ta ranta a nakare, bata tsaya a ko'ina ba sai bakin wannan rijiya. Ta kwa ɗauki wannan ulu ta jefa a cikin rijiyar nan, kana ita ma ta antaya ciki. Tana faɗuwa kuwa, a maimakon ta ji ta a cikin ruwa, sai ta ganta a wannan ƙatoton farfajiyar mai kyan gaske. Ta tsaya tana mamaki ta ce, "To, daman Hanifa ba ƙarya take ba? To ina maman Alkhairin take?" Tana cikin waige-waige kawai sai ta ji kuka a bayanta. Da ta waiga sai ta ga kare ne yake kuka. Karen ya ce mata, "Baiwar Allah, kin ga na faɗa cikin caɓi kuma jikina ya yi datti, ko za ki taimaka ki wanke ni?" Dije ta ce, "Hankalinka ɗaya? In taɓa ka da wannan hannayen nawa masu kyau, hannaye na su yi datti? Maza ka bani guri ko in taka maka kai." Karen nan ya matsa daga gurin ya bar Dije a tsaye tana ta sumbatu. Ta ci gaba da tafiya cikin wannan farfajiyan tana ta neman Maman Alkhairi. Can kawai sai ta ga bishiyar tufa. Bishiyar nan ta ce mata, "Baiwar Allah, kin ga ganyayyaki na sun bushe kuma ‘'ya'yana sun fara riɓewa, ko za ki taimaka ki zuba min ruwa?" Dije ta ce, "A lallai. A maimakon na ga Maman Alkhairi sai abubuwan al'ajabi nake ta gani, kare da magana, bishiya da magana. Kuma bishiyan nan ma kin rena min hankali. Ni ce kike cewa na je na ɗebo miki ruwa, na zuba miki ruwa saboda ‘'ya'yanki kar su riɓe? Sun daɗe ba su riɓe ba, kuma ganyayyakin naki sun daɗe ba su bushe ba, ba za a zuba ba." Ta murguɗa baki ta tafi ta bar bishiyan nan a haka. Tana cikin tafiya can kawai sai ta hango Maman Alkhairi, wato wannan tsohuwa da Hanifa ta ba su labari. Dije bata ma yi haƙuri an kira ta ba, da kanta ta ruga gurin tana cewa, "Mama Alkhairi, Mama Alkhairi, na ji an ce kina neman mai aiki a gidanki. To a shirye nake, zan yi miki dukkanin aikin da kike buƙata." Mama Alkhairi ta yi mamakin ta yadda aka yi wannan budurwa ta san sunanta. Amma duk da haka sai ta ce mata, "To, idan dai har za ki iya bin ƙa'idojin da zan gindaya miki, to baki da damuwa, zan kula da ke." Sai ta shigar da Dije cikin gidanta. Dije ta ga ƙatoton gida ta tsaya tana mamaki. Mama Alkhairi ta nuna mata ɗakuna guda uku, ta ce, "Waɗannan ɗakunan guda biyu, kullum idan kika tashi da safe, za ki shiga ki gyaggyara min, ki share ko ina ki gyara tsaf. Shi kuma wannan ɗakin guda ɗaya, kar ki saki ki ma buɗe ƙofan balle ki ce za ki shiga. Kin ji?" Ta ce, "To, to, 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 na ji." Abinka da wacce bata saba aikace-aikacen gida ba. Idan ta tashi daga bacci, Sai ta je ta shiga wannan ɗakunan guda biyu ta shashshare da sauri sauri sauri, gyaran ma ba iyawa ta yi ba. Ta dai shi da yadda ta ga dama ta fito ta zo ta zauna tana nuna alamar gajiya. Mama Alkhairi kuwa ta bata abinci, sai dai duk abincin da aka bata ba ta taɓa godewa, sai dai ta ci ta bar kwanon a gurin. Maman Alkhairi ta kwashe ta je ta wanke da kanta. Tana ta mamakin lalaci irin na wannan yarinya, amma bata ce komai ba. Kullum haka, kullum haka, har sai da ta kai ta kawo Dije ba ma ta shiga ɗakunan tana sharewa yanda aka umarce ta. Wata rana Dije ta ce, to wannan ɗakin na uku da aka ce wai kan na shiga, ni kuma sai na shiga, ina so in ga ko menene a ciki. Wataƙila a nan gulagulan suke, bari in shiga in gani da kaina. In ya so ma sai na dinga ɗauka a hankali a hankali, domin idan na zo tafiya ba lalle ne ta bani mai yawa ba, irin wanda ta ba wa Hanifa. Sabida haka, Dije ta tashi da sassafe ta shiga ragowar ɗakunan ta share shi da sauri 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 sauri. Na ukun kuma sai ta yi saɗaf saɗaf sai ta buɗe ta shiga. Shiganta kuke da wuya sai ta ga macizai, kunama, kyankyasai, tsutsotsi, kwaɗi da sauransu. Ai kuwa kunamun nan suka dinga ɗillinta, macizan nan suka dinga harbinta, tsutsotsin nan suka dinga bin jikinta, ta dinga ihu tana ta ihu. Mama Alkhairi ta jiyo ta, tana can tana zaune a rumfa. Mama Alkhairi ta fashe da dariya ta ce, daman wanda ya ƙi ji, to ai ba zai ƙi gani ba. Tun da zuwanki daman na san cewa ke ba yarinya ba ce mai jin magana, saboda haka dukkanin abin da kika gani sai ki karɓa a haka, ba zan tashi in taimaka miki ba. Ai kuwa Dije ta ci gaba da kuka, ana ta cizanta, ana harbinta, ana yakushinta, ana ɗallinta, har sai da Maman Alkhairi ta daina jiyo kukanta, alama da ke nuni cewa ta suma. Daga baya ne Maman Alkhairi ta tashi ta je ta fito da ita, tana fitowa da ita kuwa jikinta duk tabo. Ta janyo ta sannan ta jefa ta a cikin wannan rijiyar. A nan ne Dije ta farka ta ganta a cikin duhu, ta dinga kuka tana ihu har sai da mahaifiyarta ta jiyo kukanta. Aka ganta duk jikinta a yayyakushe, ga tabo ga ciwo, tana ta kuka. Ita bata samo arzikin ba, amma ta samo azaba sabida lalacinta da rashin bin umarnin na gaba da ita. Ita kuwa Hanifa ta zama mai arzikin gaske. Ta koma gidan Maman Alkhairi ta ci gaba da zamanta. Akai-akai takan zo ta duba lafiyar mahaifinta ta koma. ‘Yan albarka, wani darasi kuka koya daga cikin wannan tatsuniyar? Ina jiran amsoshinku a cikin comment section. Kada ku manta, don Allah ku danna subscribe. Na gode. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera Anani ce.